To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga ya saki wani faifan bidiyo na rashin imani, inda ya sace mutum 50 a jihar Zamfara. Bayan ya sace wannan mutum 50 kuma ya ce lallai iyalan wa'innan mutane sai sun ba da kuɗin fansa kimanin miliyan 50. Kowane mutum ɗai-ɗai za a ba da miliyan 1 nashi. Haka mutanen nan 'yan uwansu suka shiga suka fita, inda suka kawo miliyan 30, ya ce lallai sai an cika wannan miliyan 20 ya zama miliyan 50. Dole dai suka je suka haɗo wannan kuɗi ya kai miliyan 50 domin dai su samu a sakan musu 'yan uwansu. To amma kuma wannan shugaban 'yan bindiga, saboda rashin imaninsa da kuma rashin adalcinsa, a ƙarshe dai cikin wannan mutum 50 ya saki mutum 12, sannan kuma ya ma guda 42 yankan rago. Abinda zai baka mamaki shine wannan shugaban 'yan bindiga lalle ya ci amana, matuƙar cin amana. An yi asara biyu kenan. Na farko ya karɓe wannan kuɗi miliyan 50, sannan kuma mutanen da ake son a tsirar da rayuwarsu kuma rayuwar tasu ba ta tsira ba. Domin ko da wani lokaci ita dama rayuwa haka take, duk idan aka ce mutum ya ƙi son gaskiya, to dole fa zai so ƙarya. Domin wa'innan 'yan bindigan, shugabanni da dama sun sha ba da shawara a kansu zuwa malaman addini. Duk lokacin da wayannan 'yan bindiga suka kama wani ɗan uwanka suka buƙaci ka ba su kuɗin fansa, to kar ka sake ka ba su kuɗin fansa. Domin dai shi azzalumi kun ga bai da wata ƙa'ida guda ɗaya wadda za ka ce idan ka bi za ka tsira daga sharrinsa. Dama abin da ya sa ake ɗaukar wannan kuɗin fansa a ba su shine idan sun kama ɗan uwanka kada su kashe shi. To yanzu ga shi an ɗauki kuɗin fansan an bayar, amma abin da ake tsoro na kisan ba a sha daga wannan ba. Sun karɓi kuɗin kuma sannan sun kashe su. Daga baya yanzu kuma za ka ga 'yan uwansu sun zo suna da na sani ba a ba da wannan kuɗi ba, da an haƙura ne kawai. To amma kuma da na sani ce wacce ba ta taɓa amfani ba, domin dai kowa ya san ƙasar nan abin da 'yan bindiga suke yi ba wani abu ɓoyayye ba ne ba, abu ne a bayyane. Sun sha yin haka, suna kama mutane suna kashewa. Kuma ko da wani lokaci su kansu mutanen da ake kamawa, dalilin da yasa suke ba wa'innan 'yan bindiga biyayya shine kar a kama su a kashe su. To amma kuma a ƙarshe idan suka bi wannan 'yan bindiga suka tafi daji, to fa abin da ke biyowa baya shine kisa. Wani lokaci za ka ga 'yan bindigan nan ga duka, ga yunwa, sannan ga sanyi, musamman lokacin daminan nan, mutum za a ɗaure shi da sarƙa a ƙafarsa, a nan zai kwana ruwa yana dukansa. Washe gari kuma a buɗe rana, haka rana za ta dake shi gurin nan, ba wanka babu wanki, ka ga a jikin mutum duk ya ƙwarƙwata. Wani lokaci ma wanda kwanan shi bai ƙare ba, ko da an dawo da shi gida, za a ga an kai shi asibiti wajen ƙoƙarin a ce za a yi mishi magani, a ƙarshe a nan ne yake rasa rayuwarsa. Yana fara daga cikin abin da ke damun arewacin Najeriya kenan, wannan matsala ta rashin tsaro. Kuma kullum ko da wani lokaci talakawa ƙoƙarin da suke, duk wani mai mulki idan ya zo, wannan abin zai dinga musu magana cewar idan fa an zaɓe shi za a kawo ƙarshen wannan matsala. To amma har yanzu kuma tun daga zamanin Sardauna ake ma talakawa irin wannan alƙawarin da in an ɗauka ba a cikawa. To ka gani, ya kamata lallai talaka ya farga, ya lura fa, ya gane waɗannan shugabanni ba wata rana da za su hau mulki yanzu a Najeriya a ce talaka ya ji daɗi. Wannan kowa ya san maganar banza ne. Tun daga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda talakawa suka mishi kyakkyawan zato a lokacin zaɓensa, talakawa sama da mutum 1000 sun mutu saboda na murnar cewar lallai ya ci zaɓe kuma ƙasa za ta koma daidai. Amma a ƙarkenta kuna gani shine ma sai da jefa mutane wannan halin da ake ciki. Kuma kun ga lokacin da ya rasu yadda talakawa suka fito suka dinga murnar mutuwarsa, kamar lokacin da za a zaɓe shi haka dubban talakawa suka fito suna murna. Lokacin da aka ce Buhari ya karɓi ƙasar Najeriya a ƙasar nan tamu, kowa a lokacin ya ji daɗi, ya yi farin ciki, da wanda suke zaɓen da wanda ba su zaɓe, saboda ana hangen lallai za a samu sassauci a ƙasar nan. To amma yanzu sassaucin nan da ake buƙata babu, kuma ba a san gaibu ba, da matuƙar wahala a samu wani shugaba yanzu wanda zai zo ce zai kawo ma talakawa sauƙi a ƙasar nan su yarda da shi 100%. A'a, sai dai kawai a zaɓe shi saboda menene? Zaɓe ya riga ya zama dole. Amma idan ba don haka ba, yanzu kam da na tabbatar talakawa ba za su ƙara ɓata lokacin su yi zaɓe ba. To amma tun da zaɓe ya riga ya zama dole, babu yadda za a zauna ba shugaba, to dole nan haka nan za a zaɓa. A Hausawa sun ce dama da babu ƙwanda ba daɗi, da lalle ba daɗin dole a zaɓe shi haka nan a zauna. Amma wannan matsala da muke da ciki, kullum ka ji labari 'Yan bindiga sun kama wannan sun kashe haka kawai babu gaira ba dalili. To lallai labari ne wannan mara daɗi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A magana ta gaskiya, gwamnan Zamfara, baka da imani. Yaya za a yi a ce an kashe mutane sama da mutum 40, a gaya maka amma ka ce wai kai baka da lokaci, graduation ɗin yarka za ka tafi a London? Wannan wani irin zalunci ne? Al'umma, ku yaɗa mana wannan ya shiga ko ina da ko ina a duniya. Kowa ya sani an yi garkuwa da sama da mutane 40, kuma an kashe su, an musu yankan rago. Amma a ce an gaya maka wannan maganan, ka ce wai kai baka da lokaci, graduation ɗin yarka zaka tafi tana London. Kaga kenan yarka, iya karatun yarka ya fi wa'innan rayukan mutanen gaba ɗaya. Wannan wani irin abu ne? Me yasa ba kwa tausayin talakawa ne? Ba a tausayin talaka, shi talaka bayi da yanci kenan? Haba al'umma, wannan wani irin rayuwa ne? Kana gwamna guda a ce baka da tausayi. To na sake lura da duk abubuwan da yake faruwa a cikin Zamfara ɗin da hannunka a ciki. Saboda idan ba hannunka, me yasa wannan abin yake ta faruwa? Al'umma, ku duba fa, mutane 40, 40 aka kama, wanda maza a ciki ba su fi mutum uku ba, amma sauran dukkan su mata ne. Haka aka kama aka musu yankan rago. Tambayan da nake yi, daga faruwan wannan abin, shi gwamna Lawal Dare me matakin da ya ɗauka a kai? Amma wannan ai zalunci ne ai. Kuma ka yi magana ka ce ba za a fito a faɗa ba. Kai kenan kullum a social media gwamnatin ka tana aiki, tana aiki. Kuna me abin da kake yi? Me abin da kuke yi? In ba rainin wayo ba ma, tun farko a ce an sace mata guda 50 a tafi da su. Ko da ke ba abun mamaki ba ne, a cikin jihar ka ne jirgi ke zuwa ke sauke ma mutane yan gudun hijira ma wuta, a ce kuskure aka yi. Kuma a jihar ka ne ake sace sama da mutum 500 a tafi da su, a ce sun yi ɓatan da mu, ba a san ina suka bu ba. Wannan zalunci ne wallahi. Bana tare da kai yawwa, kuma bana tare da duk wani wanda yake zaluntan talaka. Yawwa, mata aka yanka guda 38, amma kai maganan karatun yarka kake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya, akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata ƴar uwarki ƴar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin maganarki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari, bakin ƙoƙari da ‘ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta, tana samun kuɗinta. A wancan lokacin ni muna tare da Ummi. Wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To, akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yadda ka sa kanka da yadda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan Rukayya Dawayya.
Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce. Kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu. Kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi magana ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe? Lokacin ɗan Gombe yana gwamnan Gombe? Number one. Dawowar ku, akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist, wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group. To kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye. Na yi imani da Allah, wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu. Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata ya a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa kawo Ummi Nuhu wani abin. Domin rashi ma da rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba, ni yar kasuwa ce. Duk wanda ya sani a industry ya san yar kasuwa ce ni, kuma da kasuwanci asali ma kasuwancin ne ya fara kawo na hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi. Ba daidai ba ne abin da kuka yi. Kuma ba wani zancen wai ku zo ku kare kanku ku ce ba da Ummi Nuhu kuke ba, wallahi ƙudurata ƙarya kuke, da Ummi kuke. Amma wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa na zaɓi na zo social media na ba ku amsa, saboda a social media kuka shigo kuna shagube, kuma dukkanku wallahi matsorata ne ku, tunda ba ku fito ku kama suna ba. Amma da Ummi Nuhu kike riƙa yada wayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike, ki yi haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito, wallahi ko ina sai na tsage ta na faɗi ta, bana jin tsoro. Magana ake ta yan fim, magana ake ta ɗayan mu Allah ya jarabe ta da wata jarabawa, to sai mu ƙoƙari mu yi mata addu'a. In ma ba za ka ba Ummi kuɗin ka ba, ba za ka taimaki Ummi ba, bai kamata ka fito social media ka yi shagube ka ce wai har yanzu uwa Ummi da ranta bata mutu ba. Kuma Ummi har yanzu bata yi latti ba. Idan ma bata bi uwarta ba ko ta wani laifi wa uwarta, har yanzu tana da sauran lokaci, tunda uwarta bata mutu ba, kuma ita ma tana da ranta. Kuma na imani da Allah tare take zaune a wannan halin da take ciki, a tare take zaune da uwarta. Wallahi Ummi mai zumunci ce. Ni zan faɗi Ummi Nuhu mai zumunci ce. Kuma Ummi kamar yadda ta faɗa, ta ce ta yi arzikin da ba wata jaruma da ta yi. Wallahi Ummi ta yi lokacin ta yi arzikin. Kuma abu na farko da ya fara kashe Ummi, ku ƙawaye da kuka shiga jikinta, billahi azimu ku ne kuka kashe ta. Ba wani ba, ɗayan ku ba wanda bai yi rayuwa da Ummi ba, daga Anti Simon har ita Rukayya Dawayyan, ba wanda bai yi rayuwa da Ummi Nuhu ba. To amma ya kamata idan wani abu ya taso ɗan uwanku, kar ku yi ƙoƙarin ku ce wai sai kun fita duniya kun tozarta shi. Na rantse da Allah da Annabi ba daidai ba ne. Na san kuma Ummi za ta ga bidiyon nan. Ummi Nuhu muna waya da ita time to time, za ta kira ni, "Sis, kaza," mu yi maganar mu da ita. Kuma zan ba ta shawara, kuma tana ɗaukan shawara. Me yasa ba za ku ja ta a jiki ku ba ta shawara ba idan ma tana da matsala da mahaifiyarta, ko tunda mahaifinta already ya riga ya rasu? Me yasa ba za ku ba ta shawara ba? Sai ku so social media ku ce wai idan mutum bai zauna lafiya da iya. Wallahi ƙarya ne maganar zancen zama lafiya. Ni ɗinnan da hannuna Ummi Nuhu ta sai Super Holland exclusive, ban san adadin ta ba, da ta bani na kai wa tela.
Ya ɗinka wa mahaifiyarta. Wallahi mahaifiyar Ummi haka kawai za ta ce abu kaza take so. Wani lokacin ma in ba ta da shi ta shiga tashin hankali da masifa da damuwa. Ina gidana za ta kira ni ta ce min, "Rashida, kinji, kinji, kinji." Ni na san mahaifiyar Ummi ciki da bai. Na san wace ce mahaifiyar Ummi, na san yadda suka yi rayuwa da Ummi Nuhu, amma maganar zancen wai ka ce Ummi Nuhu tana da hakkin uwarta, wallahi ƙarya ne, ƙarya kike, na faɗa ƙarya ne. Ni Rashida na faɗa, da ke da Saima da Riƙayya da Wayya da Saima, barin ƙara kiran sunanku, billahi wallazi rahamani ƙarya kuke kuce Ummi Nuhu tana da wata matsala da mahaifiyarta. Yawwa, amma ya kamata in za ka yi alƙalanci ka rinka yin alƙalancin gaskiya. Wannan ba burgewa ba ce, ba kuma mutunci ba ne, ba kuma girma ba ne, ba kuma wadan kuna ganin Umminu tana wannan halin ba. Allah fa baya sabon aiki fa. Na rantse da Allah da Annabi, Ummi a yanayin da take, idan Allah ya ga dama da kansa sai ya saukar da ikonsa akan Ummi, billahi lazi ta zama wata kamar ƙaramar billionaire industry, kuma sai an dawo an bi ta wallahi. Ai babu ce take sawa a guji mutum a duniya a ko ina. Amma Allah baya sabon aiki, kuma har yanzu Ummi bata latti ba a rayuwa. Idan Allah iga dama sai yi mata abin da kaf ɗinku ba wanda zai same shi wallahi har ya mutu ya koma ga Allah. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ya sa na zaɓin zo in muku magana a midiya, a fusace na shigo ma, kuma na yi muku magana a midiya, na mayar muku da martali akan Ummi Nuhu. Na rantse da Allah ko magana ban yi da Ummi ba, amma na ji zafin maganganun da kuka yi. Na buɗe bidiyon ku, na kalli bidiyon ku da naki Anti Saima da na Riƙayya, na kalla ya fi so 15. Kaf ɗinku ba wanda ban yi rayuwa da shi ba. Kar ta san kar ne ni da ku, kar ta san kar. Idan shege bata, shege ake tura ije nemo shi wallahi. Ya kamata ku gyara kalamanku, ba daidai ba ne wannan, ba mutunci ba kima. Allah ya sa mu dace.